Wani babban mai kuɗi ya rasu ba da jima wannan ba, jama'a, a arewacin ƙasar nan tamu. Ya bar maƙudan kuɗi. Matar shi ɗaya kawai an ƙirga mata zawarawa 33. Mace ɗaya zawarawa 33. Me yasa? Da ya zo kwana biyu sai ce, "To ai hajiya, waɗannan kuɗaɗe ya kamata tun da ni ne mai gidanki yanzu in fara ba da shawarar yadda za a juya su. Gidanki na wuri kaza ya kamata mu yi kaza." Ya da zaran ya ga kuɗin sun yoɗe, sun lalace, a lokacin ita za ta rena kanta akan 'ya'yan nata. Shi yasa kuma mata sai ku rinka natsuwa. Kai kuma da ka tasa dukiya a gaba ta zaman maka ainihin abin bauta, wallahi sai ka natsu. Ƙoƙarin ka wai ka mutu ka bar wa 'yan ƙananan 'ya'yanka dukiya, to wani kuma yana nan ya hararo dukiyar, sai zo ya auri matarka, ya cinye kuɗin, sannan ya kauce. Abin da ka ji tsoro na wahalar 'ya'yanka su sake komawa. Jama'a, kun fahimci wannan? Wannan na karanta mana yadda waƙi'in rayuwa yake ne. Mai yiwa al'amuran su zo su canza nan gaba saboda wa'azi da kuma addini da zai ainihin shiga cikin mutane, amma dai yadda rayuwar mutane take kenan a yanzu. Na haka duk wanda ya sake ya sauya wata wasiya bayan ya jita, to yana da zunubi na cin amana, yana da zunubi na saba ma Allah. Kuma ya sani da cewa inna Allah sami'un, Allah maɗaukakin sarki mai ji ne. Don haka Allah yana jin duk abin da ya yi, alimin kuma Allah masani ne game da wannan cin amanar da ya yi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.